الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، ينقوى، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da nake magana yau muna ainihin wato a 7 ne ga watan Zulhijja, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda ya daidai da wato 24 ga watan 5 shekara 2026. Duk da muna cikin yanayi na fuskantar abin da ya shafi aikin hajji, Allah ta'ala kuma ya ce faman farada fihin alhajj fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajji. To wannan ba aljidal ba ne, ya shafi babin al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar da kuma wanda aka zalunta. A manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi bayani cewa ansur akaka zaliman aw mazluman, ka taimaki dan uwanka ko kai aka zalunta. Ali, ka dora ni. Ko kai aka zalunta ko shi aka zalunta. Na ɗan yi tsokaci a cikin 'yan kwanakin nan yadda aka gudanar da zaɓuɓɓuka wanda ake ce musu zaɓunan fidda gwani, da yadda aka cutar da al'umma ta yadda ba wai tsarin Allah ba, a'a, hatta shi wannan tsarin yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa cewa fama ra'auha haqqa ri'ayatiha, ba su kiyaye shi tsarin yadda ya kamata a ce sun kiyaye shi ba. Ma'ana ita kanta demokuraɗiyyar yadda waɗanda ba musulmi ba suka tsara ta, su bi ta akan wannan tsarin ma ya gagara, ba sa iya yi. To wannan ya zama wajibi a ya zamanto mu ci gaba da yin tsokaci a wasu matakai sanda duk muka samu damar yin tsokaci. A wancan na ja hankali, duk wanda ke Najeriya babu wanda ya isa ya musa abin da na ja hankali a kansa, cewa ɗauki ɗora da kama karya da aka yi a matakin zaɓuna na 'yan majalisu da sanatoci da wama ashbaha zalika, wanda ke nuna maka samfarin to wani irin zaɓe za a yi idan zaɓe ya zo, tun daga zaɓen gwamnoni da kuma zaɓen abin da ya shafi shugaban ƙasa da za a zo a yi. Wannan ya nuna maka irin nau'in ɗauki ɗorar da za a yi shi ma. To irin wannan nau'in na zaluncin yana daga cikin dalilan da zai sa hatta ƙasashen Turai, tare da rashin addinin su, ƙoƙarin kwatanta daidai da ya fi na shugabanninmu da wasu ma suna kiran kansu musulmi ne, yana cikin dalilan da zai sa Allah subhanahu wa ta'ala ba zai ba su su zauna lafiya ba. Da haka Shekul Islamu bin Taimiyya ya yi magana a littafinsa a Siyasatu Shar'iyya fi Islahin Ra'i war Ra'iyya, ya ce Allah subhanahu wa ta'ala na iya barin daula ta zauna lafiya ko da asasanta ba musulunci ba ne, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ba zai bar daula ta zauna lafiya ba ko da asasanta musulunci ne idan ta ginu akan asasi na zalunci. Kuma Allah na iya barin ƙasa daula ta zauna lafiya ko da asasinta ba addini ba ne in ta ginu akan abin da ya shafi yi wa mutane adalci. Wannan shine a cikin ababen da na faɗa. A zan ɗan yi waiwaye a dan tafiya, zan ba da misali daga cikin misalai sai in ci gaba da tafiya. Wannan yanzu kowa ya sani ya taɓa zama Sufeto Janar. Idan ana ji a haka, a ce min eh ana ji.
Ba zai hana mu neman zaɓe ba. Za mu nemi zaɓe insha Allah, ko su gyara abin da ya faru, suna son a je a sake zaɓe gaskiya, A yi wanda ya ci na gaskiya a bashi dan za a zauna tare. In ba haka ba, mu a shirye muke, za mu nemi wani party duka za mu koma kuma mu yi zaɓe a wurin. Zuwa party office akan cewa ba mu yarda da abin da ya faru ba, domin ko aka karbi report na 'yan sanda ma, akwai da duk sun rubuta ba yi zaɓe ba a report na 'yan sanda da aka tura da shi. So wannan abu ne wanda suka yi ma kansu, ba saboda party ba. To amma wannan abun ba zai hana mu neman zaɓe ba. Za mu nemi zaɓe insha Allah, ko su gyara abin da ya faru, suna son a je a sake zaɓe na gaskiya, a yi wanda ya ci na gaskiya a bashi dan za a zauna tare. In ba haka ba, mu a shirye muke, za mu nemi wani party duka za mu koma kuma mu yi zaɓe a wurin. Zuwa party office akan cewa ba mu yarda da abin da ya faru ba, domin ko aka karbi report na 'yan sanda ma, akwai da duk sun rubuta ba yi zaɓe ba a report na 'yan sanda da aka tura da shi.
To kun ji.
Wannan abu ne.
Wannan a matsayinsa na tsohon jami'in tsaro a ƙasar nan, yanzu ya gama aiki ya fito takara, abin da yake faɗa, dukkan rahotanni na jami'an tsaro sun tabbatar da cewa ba a yi zaɓe ba, ɗauki ɗora a kai. Jama'a, ko mai gida ne da gidansa, kana da mata huɗu da 'ya'ya, kake da ƙarfin halin bari ƙiri-ƙiri ka ɗauki haƙƙin wani ka ba wani, na rantse da girman Allah akwai lokacin da gidansu ya fi ƙarfinka, su ya gagare ka, kuma kai ka ɗora asasin rashin adalcin, rashin zaman gidanka lafiya. To wannan shine abin da aka yi a matakai mafi yawa na al'umma, ga wanda suke so, ga kuma wanda ake ɗora musu a ce sai ya shugabance su, ko suna so ko ba sa so. So yanzu magana muke yi wanda magana ta shafi kowa da kowa a kowane mataki, inda aka san cewa an wa mutane ɗauki ɗora, ga wanda al'umma suke so, a ɗauko wanda ba sa so a ce dole sai ya shugabance su. To wannan yana daga cikin abin da ɗaukan haƙƙin wani a ba wani ba zai ci gaba da haifarwa da ƙasar nan ɗa mai ido ba. Allah subhanahu wa ta'ala ce mana was sama'a rafa'aha, sama Allah ya ɗaga ta, wa wada al-mizan, ya ajiye ma'auni, ya ce mana Allah ta fil mizan, kada mu wuce gona da iri a wannan ma'aunin da Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya ainihin wato ajiye. Wannan shine abu na farko. To yanzu duk wani wanda zai yi yunkurin ya ce bari ya kare wani mai gidansa, ka kare wanda zaka kare a duniya. Allah subhanahu wa ta'ala cewa ya ha antum ha'ula'i jadaltum anhum fil hayatid dunya, ga kunan kuna iya gaddama da jayayya ku ce sai kun kare wani a nan duniya saboda dan wani abu da yake baka wanda la yusminu wa la yughni min ju. Faman yujadilu Allah anhum yawmal qiyamati amman yakunu alaihim. Dan Allah, ka isa ka tsaya gaban Allah ka yi jayayya da Allah ka ce sai ka kare wani a gaban Allah saboda wani abu da yake baka a nan duniya? Ka yi ta kanka, ɗan uwa. Ka goya wa shugaba baya inda yake da gaskiya, inda shi ne bai da gaskiya ka bi hanyar da za ka bi ka mai nasiha ya gyara. In ya toshe ƙofofin da za a mai nasiha ya gyara, to sai ka zo ka saki saƙon ta irin wannan hanyoyin, ba ta cin mutunci ba da zagi da aiwatawa, a'a, da harshe na nasiha kamar yadda yanzu muke faɗa. So maganar yi wa mutane ɗauki ɗora a kowane irin mataki, to wannan abin ba zai ci gaba da haifarwa da ƙasar nan ɗa mai ido ba. Kuma ko ka yadda ko kakka yadda, ko ka gamsu ko kakka gamsu, ko ka aminta ko kakka aminta, wannan wani nau'i ne na zalunci wanda ba zai haifarwa da ƙasar nan ɗa mai ido ba. Na ba da misalin wannan. Barin dawo maganar Distinguished Sanata Shehu Buba, wanda yadda aka yi mu wannan, aka yi mu wancan, na ba da misalan Kaduna da Bauchi a wancan karan. To bari mu dawo. Idan muka dawo zan sa wannan. In na sa wannan, da yawa daga cikin al'ummarmu ba su san dalili daga cikin dalilai ba Da wasu suka tsaya, Allah ya kashe su. Duk yadda za a yi, ba yadda za a yi, suna da dama sun Sanata Shehu Buba ya wuce ta gabansu, su bar shi ya wuce lafiya lau. Amma bari mu saurari wannan, mu ji wannan abu.
A jihar Bauchi za mu amince, dukkanmu muka ce za mu amince. APC a jihar Bauchi za mu amince, dukkanmu muka ce za mu amince. Shugaban jam'iyyar APC ya ce mana to mu bashi zuwa yau da safe ƙarfe 8 zai yi magana da shugaban ƙasa. Muka koma gidansa yau ƙarfe 8, ya hallara mu a ofis ɗinsa na cikin gida. A lokacin da ya sanar da mu, ya ce to ga dukkan bincike da shi shugaban ƙasa ya yi, wanda kuma ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba aka yi wannan bincike, a cikin mu duka wane ne ake ganin zai iya cin zaɓe cikin sauƙi? Da ƙarshe aka raja a kaina. Wannan wani nufi ne na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ban samu wannan matsayi don na fi kowa tsawo ba, ko don na fi kowa kyau ba, ko don na fi kowa kuɗi ba. Allah Subhanahu wa Ta'ala mai ba da mulki wa wanda yake so a lokacin da yake so a cikin dama. APC a jihar Bauchi za mu samu.
To kun ji bayanan shi irin wannan nau'i na zalunci da aka yi a matakai mabambanta a ƙasar nan na ɗauki ɗora. Saboda haka kun ji yana maganan sun je sun sami shugaban jam'iyya, shugaban jam'iyya ya je ya samu shugaban ƙasa, da safe ya dawo yi musu bayani. A cikin waɗanda aka kira, shugaban ƙasa ya tambaya ya ce waye zai iya cin zaɓe cikin sauƙi a Bauchi? Sai aka ce shi ne. To tun da shi ne, shi ya cancanta ya tsaya ya takara a nan. A nan wajen zan faɗi abubuwa kamar haka. Abu na farko, kowa ya san in dai da wannan sakamakon shugaban ƙasa ya dogara da shi, kuma wasu ne suka faɗa mai suka ce shi zai iya cin zaɓe a Bauchi, kuma ya dogara da wannan, to magana ce da an faɗi ƙarya, an faɗa mai ƙarya, ba a faɗa mai gaskiya ba. Waɗanda suke zagi, a ban taɓa tsayawa tsarab ba na ce ga abin da za a yi, mutane suka saba, kaga Allah bai jarabce su ba, sun yi da na sani. Misali yanzu shugaban da yake kai mutane ke ta kuka da shi, kowa ya sani shekara ta 2022 zuwa da 23 mu mun tsaya mauƙifin cewa duk abin da muka faɗa muka ce zai faru ga ƙasan nan, to shine ke faruwa da ziyada. Amma lokacin da muke cewa mutane kar ku zaɓi mutumin nan, a lokacin zagin mu kuke yi, kuna cewa kuɗi muka karɓo. Haka mutane suka dinga faɗa. To yanzu ɗin ma a jira nan gaba za a ji mai matsayin mu akan wannan ɓangaren. Amma bari in dawo in faɗa muku dalili guda huɗu. Su waɗannan 'yan siyasan na Bauchi da waɗanda ma ba na Bauchi ba, waɗanda muka sani, buƙatar su suka haɗa da buƙatar wasu mutane don su cin mata. Bari in faɗa muku dalili guda huɗu, ba zan kira suna ba a yanzu, amma lokaci yana nan tafi zan faɗaɗa bayanin kuma zan kira muku sunaye. A title ɗin da na sa, na ce 70% na dalilin da yasa aka yi duk yadda za a yi sanata ba zai tsaya takara ba, addini ne. An samu wata ƙungiya ta wani addini a Najeriya wanda wannan ƙungiyar kowa ya san ba ta ƙaunar musulunci da musulmi a garin Jos ɗaya, sannan da wani wanda aka ba shi muƙami manya daga cikin muƙami na ƙasar nan biyu a garin Jos, wanda an san ba zai taɓa ƙaunar Sanata Shehu Buba ba, da wani gundumeman mutum wanda yake jihar Taraba, aka haɗu zuwa matar wani babba wanda ke Abuja zuwa ga shi babban gaba ɗaya, aka rubuta petition zuwa ga wani babba.
Ana tuhumar sanata da ababe guda huɗu. Abu na farko, duk wanda ya san masallacin da na yi tafsiri bana a Jos, asali wajen ibadar wasu mutane ne wanda suka siyar, Distinguished Sanata Shehu Buba ya siya, ya zo ya yi gini. To ban sani ba a dokar ƙasa a yaushe ne idan wasu masu ibada suka ɗaga gurinsu suka ce za su siya, ba ƙarfi ka bi ka ƙwace ba bisa doka ma, dukkan ƙa'ida ta siye da siyarwa aka siyar maka ka siya ka biya ya zama laifi. To wannan shine laifi na farko da aka rubuta petition a kansa, cewa yana siyan guraren ibadu yana mayar da su masallatai. Na ɗaya kenan. Na biyu, cikin abin da ake tuhumar sa da shi, an ce an gano duk wanda ya yi mu'amala da Distinguished Sanata Shehu Buba wanda ba musulmi ba, to yau da gobe sai ya mayar da shi ya koma musulmi. Biyu. Na uku, suka ce sun gano ya gina makarantar da ake amfani da ita. Duk wanda aka riddantar da shi ya bar addinin Musulunci, akan yi ƙoƙari ta hanyar malaman da ya aji a makarantar suna karantar da mutane addini, za su dawo da wanda ya yi ridda. Na huɗu, aka rubuta cewa wai duk rigimar da ake a Jos, Distinguished Sanata Shehu Buba shi yake haɗa ta, bayan shi ma fa victim ne a rigimar nan da ake ta Jos fa, a nan fa aka kashe mahaifinsa fa. To da waɗannan dalilan guda huɗu, da wata ƙungiya ta addini da ba ta son musulmi da musulunci, da wasu daga cikin garin Jos waɗanda aka ba su mukami a gwamnatin tarayya, da wani gundumeman mutum a wata jiha can daga cikin jiha, ko Taraba ko Jalingo ne ko ina ne, da wasu mutane a Abuja, wanda gwamnan Katsina lokacin da yake faɗa yake cewa wani mutum ya tare a Abuja ana ƙulla mai sharri. Ba mu gane wane ne ya zauna a Abuja ana ƙulla mai sharri ba sai daga baya. Ina rantse muku da Allah wanda ya tsaye da sama babu ginshiƙi, maganan cewa duk yadda za a yi kada a bar Distinguished Sanata ya takara, tun wata 6 a baya muna da wannan labarin. Kuma waɗannan abubuwan da na lissafa muku su ne asalin Genesis, asalin me zan ce, tushe ko asasi na cewa duk yadda za a yi kar a bar Distinguished Sanata Shehu ya takara. Su wa'in 'yan siyasan mu da kuka gansu a fili a yanzu, buƙatar su bata wuce 30% ba, amma asali buƙatar wasu mutane ce 70%, su kuma suka zo suka haɗa da nasu guda 30. Aka samu wani mutum daga jihar Katsina da shi yana daga cikin waɗanda suke da hannu duk yadda za a yi. To daga nan ne waɗannan da kuka gani su kuma suna da tasu buƙatar ta siyasa. Wasu kuma a cikin garin Bauchin, wayanda wasu ma tsofaffin gwamnoni ne, sun gama gwamna, suna ganin cewa a shekarunsa babu yadda za a yi ya zo ya zama gwamna. Wannan abin matsala ne. Duk abin da zaka tuhumci ɗan siyasa da shi, shan ƙwaya ko mu'amala da mata ko mu'amala da bokaye ɗan tsubbu, baka isa ka ce kana tuhumar Distinguished Sanata Shehu Buba da waɗannan abubuwan ba. Wannan na ɗan fara haskawa ne. Saboda haka ku mutanen garin Bauchi, in ba ku san dalilin da yasa aka fara rigima da Distinguished Sanata ba, da duk wani babba da bai tare da shi ga ya rigirman nan cewa kar a bar shi duk yadda za a yi takara, asali buƙatar wasu mutane ce kuma waɗanda ba addinin mu ɗaya da su ba. Su kuma wasu sai suka zo suka haɗa da tasu buƙatar ƙarƙashin wancan buƙatar cewa duk yadda za a yi a kada shi, kar a bar shi takara. Wannan shine abin da ya faru. So daga nan in kuka lura da kama karyan, ba Bauchi kaɗai aka yi ba, an yi shi gurare da yawa wannan kama karyan. Don haka a wannan gabar abin da kawai zan yi addu'a zan yi, kuma nan ina ƙasa mai tsarki, kuma duk wanda saƙonmu ya kai mai, dan Allah ya ce amin. Zan yi addu'a da lafazin da manzon Allah ya ji wani ya yi addu'a cewa Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka al-mannanu Ya badi as-samawati wal ardi ya zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Allah, duk mutumin da yake da hannu wajen ƙaƙaba wa mutane wani sai ya shugabance su, ko suna so ko ba sa so, Allah, in yana da kujera shi ma Allah ka kayar da shi. Ku ce amin. Saboda haka duk wani wanda yake da hannu gurin zaluntar distinguished Sanata Shehu Buba, to Allah, duk abin da ya tasa a rayuwa, Allah ka kayar da shi. Bayan wannan, kuka bar mutum shekara 3, shi wannan yanzu wanda aka ɗauko bisa ga wannan buƙatar from nowhere, shekara 3 bai zuwa ta'aziyya ɗaya, bai zuwa gaisuwa. Mutanen Bauchi wani abu ba zai faru ya jajanta musu ba. Kuka bar mutum tun daga matakin jiha yana sponsoring ɗin abin da ya shafi jam'iyya har zuwa matakin gunduma na EXCO yana wahala da ita shekara 3. Wannan ka ajiye abin da ya shafi kyautata wa mutane da mu'amala mai kyau da jin kansu da tausayinsu da taimaka mu wancan da waye, wannan ka ajiye shi. Wannan ina maka magana a jam'iyyance kawai. Sannan from nowhere ku ɗauko wani mutum, sannan ku ƙaƙaba wa mutane shi, ku ce shi zai shugabanci al'ummar, ko tana so ko ba ta so. To yadda ka ga fa an yi a Bauchi, haka aka yi a gurare da yawa. Da haka duk wanda yake da hannu gurin zaluntar al'umma, Allah subhanahu wa ta'ala, in yana da kujera, Allah ka kayar da shi. Allah yakan ajiye wa mutane ababe don su zama aya. Amma yadda Allah ya ce wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafilun. Yanzu PDP da ta tashi faɗuwa, daga faduwar PDP ya kamata a ce duk wata gwamnati da za ta zo, abin da PDP ta yi na kurakurai bai kamata su su maimaita irin wannan kurakuran ba. Fir'auna bayan ya yi duk abin da zai yi, ya gallaza, ya cutar, an yi wa'azi ya ƙi karɓa. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya kai shi ruwa ya hallaka shi, sai ya ce falyawma nunajjika bi badanika, yau za mu ɗauke ka da gangar jikinka mu ajiye ka a wani guri mai tudu, litakuna liman khalfaka aya, dan ka zamanto aya ga waɗanda za su biyo bayan ka. Sai ya ce amma wa inna kathiran minan nasi an ayatina da ghafilun. To daga yadda PDP ta faɗi, ya kamata a ce a wancan lokacin duk wata jam'iyya da za ta zo ta shugabanci mutane a ƙasan nan, to ya zamanto kurakuran da wa'ancan suka yi, su na baya ya kamata su gyara, kar su yi wa'annan kurakuran. Sai gashi duk abin da wa'ancan ake ganin sun yi na kurakurai ko ɓanna, to wa'annan abin da suke yi na ɓanna ya ninkin dubun abin da wa'ancan suke yi. Ba su ɗauki wa'azi da izina da ibra ba akan abin da ya faru. Wanda inda ƙarfin mulki kaɗai ke sa a dawwama, to da wasu sun dawwama da ƙarfin mulkin kafin ku. Wannan shine daka duk mutumin da yake da hannu gurin zaluntar mutane da ƙaƙaba musu da ɗora musu waɗanda ko ba sa so sai sun shugabanci mutane a tilas, ba su kyautata musu ba, ba su yi musu mu'amala mai kyau ba, ba su ji kansu ba, ba su tausaya musu ba, ba su yi ƙoƙari gurin sauke kowaye, to Allah subhanahu wata'ala ka hana shi muƙamin da yake nema don tsarkin sunayensa. Masu tunanin wai malamai su ja bakinsu su yi shiru, kuskure suke yi. Saboda a wannan gaban ne malamai ya kamata su tashi su faɗi me ya kamata al'umma ta yi, ba su ja baki su yi shiru ba. Da haka mu mun faɗa, mu zura ido ana yi wa mutane ɗauki ɗora, a ɗauko mutanen banza ana sa su suna zama su ne shugabannin al'umma. Wallahi malamai su ja baki su shiru don gudun zagi ko don su tsira da mutuncinsu, to wannan dai zai sa ba za su tsira da mutuncin ba. Dan lokacin da marasa mutunci suka yawaita a mukamai, to da wanda ya kama baki ya ce ba ruwan shi bai yi magana ba, da wanda ya magana, duk abin da za su zartar na doka ko wani abu cikin ƙasa, kai ka san ya shafe ka. To siyasa, wallahi malami ko ya yi ta ko ta yi shi, cikin ɗayan biyu ne. Saboda haka wannan shine, akwai bambancin in tsaya takara a zaɓe ni da kuma in faɗi abin da yake na daidai, mai shugabanni ya kamata su yi, mai 'yan gari ya kamata a ce sun yi. Kuma ina tabbatar muku da a ce siyasa zan fito, ran da duk na fito na ce yana neman wani mukami, to.
To na yadda mutane su mu'amalanci ni a lokacin mu'amala ta ɗan siyasa. Na yadda in mutane suka ce sun zo neman haƙƙinsu guri na wanda na karɓo, suna da hujja, suna da dalili. In karɓo haƙƙin mutane in ba su, in na karɓo ban bayar ba, wanda ya zo yi magana yana da hujja, yana da dalili. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Amma yanzu tunda ba haka bane, ba haka bane, kuma muna da ikon a kowane mataki mu faɗi abin da muke ganin shine daidai da abin da ba daidai ba. Wannan kenan. Don haka abin da ya faru ga wasu a baya, shi yasa in abu ya faru Allah sai ce inna fi dhalika la aya. Mutanen Annabi Lutu da aka hallaka su, Allah sai ce wa ma qaumi Lutin minkum bi ba'id. Ai mutanen Annabi Lutu kuna ganin abin da ya faru da su, babu nisa kafin ku wannan al'ummar nan yanzu abin ya faru da ku. Wannan shine abin da ke faruwa. Don haka ma dama malamai akwai haƙƙin al'ummar nan a wuyansu da nauyinsu, maganar wai mu ja baki mai shiru ba za mu faɗa abin da yake daidai ba wanda shugabanni ya kamata su yi, al'umma su yi, wannan maganar banza ce. Ba zagi ba, ko me za ka yi ka daɗe ko ba ka yi ba. Wannan kenan. Saboda haka wannan ita ce gaba ta farko. Da haka idan mutanen Bauchi za su ƙi distinguished sanata, to su sani akan wannan ne shi kuma duk rigimar da kuka ana yi ake yaƙarsa. Amma ba za a iya fitowa fili a faɗa muku ba, amma ni na sani, kuma waɗanda suka sani sun san asasin rigimar nan. Ɗaya kenan. Saboda haka sai wasu suka zo suka haɗa da buƙatunsu na siyasa suka shigo ƙarƙashin wannan, amma asalin dalilin rigimar da cewa duk yadda za a kayar da shi kar a bashi ya tsaya takara, wancan abin da na faɗa muku shine asali na farko. Wannan kenan. Laka Allah muna roƙonka da tsarkin sunayenka da sifofinka maɗaukaka, duk wanda ke da hannu gurin irin zaluncin da aka yi wa distinguished Sanata Shehu Buba da zaluncin da aka yi ma raguwar mutane a Najeriya a kowane mukami, to muna roƙon Allah ka isar wa al'umma akan shi. Allah ka yi masa yadda ya dace, Allah shi ma kamar yadda shi aya. Kowa ya ci gaba da cewa amin akan wannan. Yanzu bari mu dawo gaba ta biyu. Gaba ta biyu da na yi magana ranar nan, na ba da misali da jihar mu ta Kaduna. Yayin da na ba da misali ɗaya a Bauchi, ɗaya a Kaduna inda na fito, saboda insafi da adalci. Ba sai na yi magana ba, duk wanda ke Kaduna ya san alaƙa ta da gwamnatin jihar Kaduna. Amma wannan bai sa idona a rufe yake ba wajen duk abin da yake ko ba na gaskiya ba ne sai na kare shi. A'a, ba zai taɓa yiwuwa ba. Bari mu dawo, idan muka dawo ta nan da na yi magana, bayan na yi magana sai su waɗanda suke so su mayar da abin ya zama wani iri. Asalan ni mutum ne da bana riƙe kowa a zuciya. Na rantse da girman Allah, tun da nake ban taɓa kwana da kowa a raina ba, haka nake. To amma da na ɗan fara yin magana sai na ga abin yana so ya zama wani iri, sai na ce to waɗanda suke so su mayar da abin ya koma wani abu su gode ma Allah da bana nan ina ƙasa mai tsarki ne. Cikin maganganun da na yi na ce ni ban sani ba. Abu na farko, dukkan al'umma suna faɗa suna cewa mu malamai iyayen al'umma ne, haka suke faɗa. To dala zan ba da misali. A zaɓen da ya gabata shekara ta 2023, da shi mai Kero yana PDP, da Mr. La yana PDP, mu kuma kowa ya san Waziri muka yi a bayyana take. Aikin da muka yi ma Waziri yana PDP don ya ci zaɓe na shugaban ƙasa ya taimaka wa Mr. La da shi Hussaini Mai Kero gurin cin zaɓe a sauƙaƙe. A lokacin da za ka ce ni ubanka ne, ba haka kuke faɗa ba, kuna cewa malamai iyayen al'umma, sai aka zaɓe ka, kuma muna cikin wanda suka yi aikin da ka kai ga nasara wajen samun kujera. Ka tafi a shekara 3, yanzu za a shiga ta huɗu, ba mu da wata alaƙa da kai ko ta waya. A matsayinka na wanda unguwa ɗaya haɗa mu akwai haƙƙin maƙotaka, a matsayina na wanda nake cikin society da al'ummar ta da ni shugabanta ne, dalla ku faɗa mu, ɗan da zai samu wani abu ya yanke alaƙa da wanda aka ce ubansa ne bai da alaƙa da shi, Tambaya ta farko, in kun yadda da gaske abin da kuke cewa mu malamai iyayen al'umma ne, daga ciki har da 'yan siyasan, lalla ɗan kirki ya kamata ya ubansa irin wannan mu'amalar? Ita ce tambaya ta farko. Wannan ina yin ta ne zuwa ga duk wanda ke bayan shi wancan ɗan majalisan, wa man kana ala shakilatihi. Ɗaya kenan. Abu na biyu, maganar abin da ya shafi haƙƙin maƙotaka. Ta fuskar abin da ya shafi maƙotaka, ni da nake unguwa ɗaya da shi, yake shugaba ta fuskar mulki, nake shugaba ta ɓangaren addini. Idan an tashi ba da shaida ta gari, yana mu'amala da mutane mai kyau, ni ban cikin wanda ya kamata su ba da shaida ta gari? To ku tambaye shi a cikin abin da muna daga cikin waɗanda suka yi aiki ya kai ga wannan kujerar, ko ya yadda ko bai yadda ba, ko ya aminta ko bai aminta ba, ko ya sani ko bai sani ba, su sun san haka ne. A shekara 3 da ya tafi ba mu da kowace irin alaƙa da shi, ga zama na unguwa ɗaya, shine akwai haƙƙin maƙotaka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an, sai ya ce wa bil walidaini ihsana, sai ya ce wa bidil qurba wal yatama wal masakin, sai ya ce wal jari dhil qurba wal jari junubi. Aka yi maganar abin da ya shafi makusanci wanda kuke da shi ta fuskar nasaba da wato maƙoci wanda kun haɗa alaƙar zaman unguwa ɗaya da shi, ba nasaba kuke da shi ba. Akwai haƙƙi ko babu? Biyu kenan. A ƙarƙashin wannan hadisin Abi Shuraih al'Adawi yake cewa na ji manzon Allah yana faɗa da kunnuwana, ya ce idona na ya gani hina takallama annabi fa qala, ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, inda kai imani da Allah da ranar lahira, sai ya ce falyukrim jarahu, to in kana da maƙoci ka girmama shi, ka mutunta shi. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, sai ya ce falyukrim ja daifahu, ya girmama baƙonsa, har zuwa ƙarshe. Shin shugaban da zai mu'amalanci mutane irin wannan mu'amalar, kuna zaune unguwa ɗaya da shi, na ce sai ya wuce ta ƙofar gidana ya karya kwana sannan ya je gidan shi, a daidai lokacin da abu zai same ku ko ta'aziyya bai iya zuwa muku, shin yana daga cikin haƙƙin maƙotaka, maƙotaka mai kyau? Wannan shine abu na biyu. Abu na uku shine wato abin da da yawa suke ainihin wato faɗa. Lokacin da na fara wannan maganan sai suka ɗauko ya gina borehole a guri kaza, ya gina borehole. Ya akhi, ana magana abin da ni da ba ɗan majalisa ba, ba wanda ya zaɓe ni, duk wanda ya zo masallacin ƙofar gidan da nake ya san akwai borehole an gina a gurin. Ku tambaye shi, da yana ɗan majalisa shi ya gina borehole ɗin? Ɗaya kenan. Na biyu, da zan taho aikin hajjin nan, kuɗi na ware saboda al'umma. Kullum sai na ce a tashi janareto daga ƙarfe 1, ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 1. Sannan na ce bayan sallar la'asar daga ƙarfe 5 a zo a sake kunna janareton zuwa bayan isha'i. Ba dan komai ba, shine dan al'umma ya zamanto tana samun ruwan da za a ɗiba amfana da shi a unguwar a lokacin da babu wuta yanzu. Shi yasa duk wanda ya san cewa ko da mai girma gwamna ya zo lokacin da mahaifiyata ta rasu, cikin abin da ya dame ni zan iya faɗa mai ni da shi, amma dan al'umma ta fahimci na sauke nauyi na cikin abin da na koka mai al'umma na fama da shi, akwai maganar ba. Alhamdulillah, ya yi ƙoƙari ya gyara, Allah ya saka mar da alheri. Yanzu wuta ita ce matsalar da sai da ita ne sannan za a samu ruwan, kuma babu. To ni ba ɗan majalisa ba, na sa an yi wannan a ƙofar gidana kuma na ɗauki nauyin wannan. To me za ka faɗa mu? Sannan abu na uku a ƙarƙashin wannan, ku bincika asibitin Maryam, sannan ku bincika asibitin su Dr. Muawiya, sannan ku bincika wajen su Malam Musa masu Islamic medicine a Barna. Wa'annan gurare ne da muke ɗaukan nauyin marasa lafiya. Ba wanda fa ya zaɓe ni a matsayin ga wani haƙƙi da ake ba al'umma ta hannuna ta zo ta karɓa. So kar wani ɗan siyasa ya ɗauka cewa wai a'a, abu ne na ƙasa, mu ‘yan ƙasa ne, kana da haƙƙi, muna da haƙƙi, baka isa ba. In mutum ya tsaya yana ma al'umma abin da ya dace wajen a taimake ta, dan mu al'umma ke ganin mun fi kusa da ita. Ina rantsuwa da Allah, na san duk wanda ya san society da nake zama a Tudun Wada.
Musamman in baƙi ne suka zo, sun san cewa in ba don maslahar al'umma ba, unguwar da nake zaune yanzu a cikin Tudun Wada, inda na ajiye ɗaya, ba abin da zai zaunar da ni a cikin unguwar yanzu. Amma saboda masalihu na mutane ake zaune har yanzu a gurin, ba a tashi ba. Kuma yanzu waɗannan guraren da na ce, asibitin Maryam da asibitin su Dr. Muawiya, kaga mutum yana iya zuwa ya je ya tuntuɓa, ya ce a ɗauko mai fayil ɗin ya gani. Ko yanzu in ya je zai ga ce akwai kuɗaɗe da ake bin mu bashi. Waye ya zaɓe mu? Wa ake ba haƙƙin mu ta gurin shi daga gwamnatin tarayya zuwa gwamnatin jiha? Waye ake yin wannan? Magana ta ƙarshe da zan yi, akwai wasu waɗanda suke tunanin a wataƙila an ba malam wane wani abu, an ba malam wane wani abu, in abu ya taso suna 'yan siyasa za su gorantawa malamin ci a lokaci kaza mun mai kaza ko mun bashi kaza. Ina so ku sani cewa shi yasa zan zo zan yi bayani kan zagin talakawa da ake ta yi idan an zo zaɓe ana ba su taliya. Wallahi ku daina zagin su, kuma ku daina ganin laifin su don sun karɓi taliya. Su ma manyan da kuke gani, taliya fa babba suke karɓuwa ba. A faɗa min waye wanda bai kan mukami aka zaɓe shi yana mukamin shekara 4 rayuwarsa bata canza ba? A faɗa min. Duk wanda ke ƙasa ana zaɓar shi daga shekara 1 zuwa shekara 4, zaka ga da bai da lafiyayyen mota yayi mota, bai da lafiyayyen gida yayi lafiyayyen gida, bai yi haske ba zaka ga ya haske, bai yi ƙiba ba zaka ga ya yi ƙiba. Dan Allah, manyan su ba taliya suke karɓuwa ba babba? To me laifin su na ƙasan dan sun karɓi taliya? In kuma akwai wanda aka zaɓe shi ya shekara 4 yana kan kujera a duk Najeriya, a faɗa mana wanda bai canza ba, a faɗa mana shi. So dan ka ɗauko kuɗi ka bayar, malami ka bashi personal, ko ka ce ai wani abu na addini a yi, kar ka ɗauka cewa wai alfarma ne. Wallahi ba alfarma ba ne. Dan me? Kai a cikin kuɗin ƙasar, motocin da kake hawa da duk abin da kake yi, ka san ba babanka ba ne ya siyar da gona ka gaji kuɗin kake wannan abin. Da ba ka iya yin su sai da ka hau wannan mukamin da sunan al'umma sannan ka iya yin su. Kuma ku duba da kyau ku gani, galibin su hidimar da suke in suna kan mukamin, in sun batta suna iya yi? Okay, ashe ba kuɗinka ba ne, kuɗin al'umma ne, wanda da ni da raguwar mutane duk muna da haƙƙi cikin wannan kuɗin. To me za ka zo ka goranta ka ce wai ai an ba wani kaza, an mu wani kaza? A'a, abin ma da ya kamata a yi har yanzu ba a yi ma. Abin da ya kamata a yi har yanzu ba a yi ba. Kai ɗan ƙasa ne, mu ma 'yan ƙasa ne. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Saboda haka waɗannan bayanan mun san a yanzu ba za su yi mu wasu daɗi ba, kuma za mu ci gaba da kankaro su. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu, Allah ya sa mu dawo bayan zaɓe. Maganan za mu yi Tinubu ko ba za mu yi Tinubu, wannan a jira mu sai bayan sallah in mun dawo daga aikin hajji za a ji matsayar mu. Yawwa, wannan ita ce zance na gaskiya. Amma yanzu kamar yadda muka faɗa, mun yi tsayuwar gwamin jaki, yanzu ba za a san ina muka dosa ba. Wannan a jira mu sai bayan sallah idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin wato dawo da mu. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu gama da wannan duniyar lafiya. Magana ta ƙarshe da zan yi, shugabanni, muna muku nasiha da ku ji tsoron Allah. Ku sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala, wa tilkal qura, Allah ya ce ga wa'ancan garuruwan, a halakanahum lamma zalamu, hallaka su muka yi lokacin da suka yi zalunci, wa ja'alna li mahalikihim mau'ida, muka sanya lokacin halakar su yana da wa'adi. Mun ba ku misali da Jonathan, yadda kuke kan mulkin nan haka yake kai, amma duk dabararsa da duk matakin da zai ɗauka, da lokaci na ya tafi, dole yana ji yana kallo, dole haka ya haƙura ya tafi. Maimakon daga wancan ku ɗauki izina, me wane ya samu matsala, mu kuma me ya kamata mu kiyaye kada mu samu matsala, sai zamanto abin ba haka ba ne. Da haka dama malamai sun ce al'aqilu shine man itabara bi gairi, wanda ke la'akari da abin da ya samu wani. Da haka in abu ya samu wani, kai baka zama aya ba, to wataƙila baka ɗauki darasi daga gurin shi ba, kai sai ka zo ka faɗa An zama darasi daga ainihin wato gurinka. Saboda haka ba wanda mu ba za mu iya cewa wane ba zai ci ba, mu ba Allah ba ne. Allah ke yadda ya ga dama. Amma duk mutumin da ya ɗauko ba daidai ma, muna da ikon mu faɗa, mu zalunci da shi har iya ƙarshen ranmu. Da haka Allah, kowa ya san halin da 'yan ƙasa suke ciki da yadda abubuwa suka zama. Allah, duk mutumin da yake da gudunmawa da jefa al'umman nan cikin halin da take ciki na ƙuncin rayuwa da tsananin rayuwa da yadda abubuwa suka zama, to Allah Maɗaukakin Sarki, yadda manzon Allah ya addu'a ya ce, Allah, duk wanda ya sauƙaƙa ma al'umma, Allah ka sauƙaƙa mai, to amin. Duk kuma wanda ya tsananta wa al'umma, Allah ka tsananta mai, amin. Duk wanda ke da hannu wajen a ci gaba da zaluntar al'umma, Allah ya karya shi, kowaye kuwa. Wannan mu shine addu'ar mu. Haka wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.